Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon za mu nuna muku wani application ne wanda za ka iya yin password da shi, password na hoto, hoto haka ɗan ƙarami wanda zai kasance password ne wanda za ka iya sakawa a wani wajen na online ko Instagram ko Facebook, domin duk har WhatsApp ma duk suna son hoto ne mai kamar password haka, mai kamar password haka, kamar su TikTok ma duk suna son irin wannan hoton mai kamar password. Yauwa ɗan uwa, kafin mu shiga cikin wannan application ɗin domin mu nuna muku yadda ake wannan editing ɗin, ka yi shi kamar ka je kwamfuta ce ko kuma ka je an yi maka kyamara ce mai kyau, an yi maka wannan hoton an fidda maka shi da kyansa da wayarka za ka iya yi, domin kuma za ka iya fidda shi ka tura wa masu kwamfuta su yi maka printing ɗin shi su fidda maka shi ɗan ƙarami. Yauwa to ɗan uwa, kafin mu fara wannan bidiyon, idan baka yi mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka mana like, ka share zuwa ga 'yan uwa saboda su amfana. Yauwa, ga application ɗin nan mai suna Password, ga nan Password Pro. Yauwa, ga shi nan Passport Photo Editor. Ga nan ka je ka yi searching ɗin sunansa, ga nan Passport Photo Editor Pro. Yauwa, to ga da fari ga shi nan yanda ya buɗe mana nan wajen, hakan shine nan fuskar website ɗin. Ga shi nan nan wajen wani ko kuma a ce maka automatic background, domin za ka iya cire automatic background akan wannan application ɗin. Ga nan wajen na mana new photo, ga nan my photo, ga nan photograph guiding, ga nan wajen yadda za su koya maka, nan help and support. Ga nan wajen kuma za ka iya bin application ɗin ne ka je ka buy star ko kuma ka yi masa wani abu. Nan kuma inda za ka yi upgrading ne, upgrading zuwa wani level ɗin da wani abun da ba zai yiwu a free ba, to za ka iya zuwa ka yi upgrading domin za su baka komai da komai da kake buƙata. Nan kuma ga nan setting, ga nan clear cache, ga nan reset app, ga nan dai za ka iya goge abubuwa da yawa akai. Sai wannan ɗigo-ɗigon guda uku su ma dai ga dai abubuwa nan da yawa a kansa. Ga nan restore for changes, ga nan abubuwa da yawa a kansa. Yauwa, mu da fari abin da za mu zo mu fara taɓawa shine kamar wannan new photos ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka mu shiga ciki. Ga nan zai nuna mana kowace kala, kowace ƙasa ta duniya da yadda suke buƙatar password ya kasance. Ni yanzu da ke ni ɗan Najeriya ne, ina Najeriya ne, ina Kano kuma, to ni yanzu zan yi amfani da na Najeriya ne. Yanzu kamar yadda na saka wannan Najeriya, ga yana nuna mani 30 dpl, ga yana kawai sai bari in kai shi 60 dpl haka. Bari sai in taɓa wannan alamar mai suna OK, ga ta nan OK. Yauwa, sai in taɓa ta kamar haka. Idan taɓa ta kamar haka, ka gani ga ya nuna mani yanda ya kasance, yanda zan yi hoton. Ga nan wajen ya nuna mani, ga nan wajen ya nuna mani photograph guiding. Ga nan zai nan wajen kuma za su nuna mani yanda zan yi ne. Nan kuma ga nan sun nuna mani yanda girman da faɗin da hoton suke son ya kasance. Nan kuma ga zan iya zuwa kai tsaye ta kyamara in ɗau hoton shi a yanzu. Ga nan wajen kuma zan iya shiga gallery na in je in ɗauko shi. To bari in shiga gallery kai tsaye in je in ɗauko wannan hoton. Yauwa, yanda ka ga hotuna akan wannan, akan haka, to zan iya zuwa in ɗauki wannan hoton. Yauwa, to ga nan yanzu na zo na ɗauki wannan hoton. Duk da hoton ma ba zai baya fitowa sosai, amma sai da gwaji ne, bari mu yi amfani da wannan hoton. Kaga yanda ya ɗan fito da fuskar nan haka, to kamar haka ake son password. Sai yanzu in taɓa wannan alamar mai suna start editing ɗin. Ga ta nan start editing, sai in taɓa ta kamar haka. Yauwa, idan na taɓa ta kamar haka zai nuna maka zaɓi da yawa kamar haka. Nan wajen upgrading ne, sai kana da kuɗi sannan za ka yi zo ka yi wannan upgrade. Nan kuma ga nan continue with ads, wato za ka kalli ads sannan ka wuce, ko kuma a ce maka za ka kalli wannan tallan da ake saka sannan ya wuce. Wannan kuma idan ka yi upgrade ɗin nan ba za su nuna maka tallan ba, za ka wuce ne kai tsaye. Bari in taɓa wannan continue with ads ɗin nan. Yauwa, kaga duk da haka sai suka saka mana talla a kai. Yauwa, ga nan tallan ya wuce, bari in yi cancel ɗinsa. Yauwa, idan na cancel ɗin tallan, ga nan wajen ya nuna mana step huɗu ne haka. To wannan shine step na farko. Sai in zo in taɓa wannan alamar, in dai har hakan ya mun, sai in zo in taɓa wannan alamar ta next. Yauwa, na taɓa wannan alamar ta next. Yauwa, to gashi nan. Sai in taɓa wannan add ɗin, ga nan add season, ko kuma ba add season zan saka ba, kawai Nigeria, Nigeria zan ƙara taɓawa, ko kuma back yayi ne, bari yauwa ba back yayi ba. Kamar yanzu na ƙara taɓa Nigeria haka, na ƙara dawowa wajen. Ga nan nuna mani na kammala step 2. Kamar haka ga nan nuna mani na wajen zan iya saita kan, in saita fuskar, in saita duk ko da ce yana kallon wani abu ne haka, sai zama kamar style ne haka. Ga nan nuna daga ƙasa nuna Nigeria. To sai in zo in kafa, in taɓa wannan alamar mai suna crop ɗin nan, sai in taɓa ta, za ta yi next da ni. Yauwa, gashi nan yanzu na gama taɓa ta, ga nan ta yi next da ni. Ga nan wajen ainihin wacce ta zo da ita ne nan.
Nan kuma ga zan iya ƙara masa haske. Nan ma dai ƙarin da wani abu ne. Bari in taɓa wannan hasken ka gani yanda zai ƙaru. Yawwa, to ka ga yanda hasken zai kasance. Amma aka bar shi kamar haka. Yanzu muka taɓa wannan na biyun, sai kuma ka ga dai yanda shi ma ya kasance. Kaga shi kuma wannan, kaga shi ma ga shi yanda ta kasance. Sai shi ma wannan mai kamar dishi dishin. Yawwa, to shi ma ka ga yanda tashi ta kasance. To sai yanzu in taɓa wannan alamar. Ga ta nan. Wannan alamar next, sai in taɓa ta kamar haka. Yawwa, idan na taɓa ta kamar haka, gashi nan ya riga ya yi mini, ya riga ya gama mini edit. Na riga na gama edit. Ga nan background color, ga nan change. In na taɓa wajen, dole za su bani damar in je in yi unlock. Kai tsaye za su, kamar yadda ake ganin wannan, an fidda wannan background ɗin kamar haka, komai daidai daidai. To kamar haka za su fita maka da background ɗin kai tsaye, amma dai sai ka siya. Amma dai dole sai ka siya. Yawwa, to sai in taɓa cancel ɗin da ni yanzu ba shi zan yi ba. Gashi nan photo season. Ga nan, sai in taɓa wannan alamar mai suna saving. Ga nan save, sai in taɓa ta kamar haka. Yawwa, idan na taɓa ta kamar haka, ga nan ya nuna mani remove background, amma dai sai in taɓa skip. Yawwa, kamar yadda suka nuna mani haka. Gashi nan, nan wajen kuma ga nan season photo. Ga abubuwa nan dai da yawa. Gashi nan. Yawwa, add outline, gashi nan. Ko sai yanzu in ƙyale dai duk abin da suke nan wajen. So na ga lokacin yana tafiya, sai in taɓa wannan alamar mai suna saving. Na taɓa wannan alamar mai suna save. To shikenan. Sai yanzu in ƙara taɓa wannan alamar mai suna, ko kuma in nuna muku abin da ga nan remove background, ga nan add on outline, ga nan saving as, ga nan add text. Zan iya yin rubutu a kai in yi saving ɗinsa, amma dai bari in dan taɓa, bari in fita daga nan wajen saboda ba rubuta zan yi ba dai. Yawwa. Yawwa, sai in taɓa wannan alama mai suna done ɗin nan. Yawwa. Ga nan na taɓa wannan alama mai suna done. Gashi nan, sai in zo in ƙara taɓa wannan alamar. Wannan yana da tsarika ne da yawa akan shi wannan application ɗin. Sai in zo in taɓa wannan alama mai suna finish. Amma in dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, to za ka ga komai ya tafi daidai. Zai nuna maka, domin zai nuna maka yanda ake yin komai. Dan gashi nan shi ma ya ƙara nuna min talla. Yawwa, to bari in sauke tallan. Yawwa, yanda na sauke tallan, gashi nan. Nan wajen ya riga ya mini saving ɗin shi. Sai shiga nuna wannan my photos. Ga nan, sai in shige shi kamar haka. Yawwa, idan na shige, ka gani yanda ya nuna mini, ka gani yanda ya nuna mini. Yawwa, to ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka yi mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka yi mana like, ka share zuwa ga ƴan uwa saboda su amfana. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.